Wanda kamar yadda ɗazu na ambaci matsayin ku mutanen Birnin Yero, to shi wannan ɗan uwan makwabci na, Alhaji Muhammadu Gabdo, amma mu muna ce mai Ebi. To, sirikin malam ne, Malam Muhammad Kabir yana aure da yarsa, kuma tsakani ga Allah yana kulawa da shi. Malam Alhassan Sa'id yana aure da yarsa. Ta dalilin Malam Alhassan shi ma malam ya ga yar shi, ƙanwarta kenan, ya aure ta. Duk lokacin da wani dalili ya bujuro, in ya zo nan ziyara yakan biyo. Saboda haka sakamakon tarurrukan da aka yi, ya zo gidan, kuma ya wuce wajen taro, ya wuce wajen wa'azi, kuma yanzu ya zo za su wuce. Kan wannan dalili ya leko wajen wannan zama da muke yi don mu gaisa. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Ni bari in buga muku misali da shi Sheikh Muhammadu Kabiru. Idan da tsangwama da ƙarya da sharri yana hana malamin tauhidi magana, da yanzu an rufe bakin shi a Najeriya. Amma bai taɓa canzawa ba akan harkarsa. Kuma in ka ɗauki wa'azin Sheikh Muhammadu Kabiru na tsawon shekarun da ya fara wa'azi zuwa yau, in ka kasa kashi 85% magana tauhidi. Bai taɓa canzawa ba, bai taɓa ja da baya ba. Bari in ba ku wani labari mai ban dariya. Lokacin ina unguwar Kanawa, sai wani maroƙi ya zo gidana. Lokacin Malam Muhammadu Kabiru yana ƙarami, sai maroƙin ne ya fara, Yusuf Sambo waye waye, sai Malam Kabiru ya daka mai tsawa. Yaya za ka zo ƙofar gidan malami mai wa'azi kana mai roƙo? Malam Kabiru ya ce kace kace, ni ban sani ba, ina cikin gida. Ina fitowa ban san sun yi haka ba da shi. Kila shi ma ya manta. Ina ganin shi kawai, ina fitowa sai na ɗan keɓe da shi jikin katanga, sai na ɗan ɗauko wani abu na bashi. Sai tafiya na, Allah ya maka albarka. Shi yasa Allah ya maka mai wa'azi bai yau ka ɗan agaji. Tun daga lokacin zuwa yanzu, duk wanda ya san wa'azin Malam Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe bai taɓa riba ba, bai taɓa ja da baya. Muna masa addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma in kana bibiye da wa'azuzzukansa, wani wa'azi ne irin akwai abin da ake kira tafsirul Qur'an bil Qur'an. Yana wa'azi, duk muhallin da zai kawo wata aya, in zai yi bayani na gaba, aya zai sake fassara abin da ya faɗi da shi. Mu da muke masu wa'azi, mu muka san waye mai wa'azi. Saboda haka malam, muna ƙara maka addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya maka sakayya da alkhairi. Inda za ka tafi da inda za ka sa gaba, muna roƙa maka Allah, Allah ya kai ka lafiya. Allah ya tsare maka mutuncinka da imaninka, Allah ya tsare maka abin hawanka, Allah ya tsare maka lafiyarka, Allah ya maka taimako, ya maka jagora.
Amin.
Wasu 'yan uwa ne suka samu 'yan matsala tsakaninsu, mutanen mu na Birnin Yero, da shi ne muka zauna nan ana zaman sulhu. Ka san kamar yadda Bahaushe ke cewa, tsakanin harce da haƙori ma akan samu. To shi ne muke ƙoƙari mu saita tafiyar. Kai ma a matsayinka na matafiyi, za ka iya jefa mana wasu kalmomi da za ka yi masu tsokaci don su gyara. Allah ya mana taimako. Jazakumullahu khairan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da godiya ga Allah madaukakin sarki Ba da ikon shigowa nan Kaduna, kuma ya ba da ikon shigowa nan Rigacikun, kuma ya ba da ikon karasowa wannan babban majalisa mai albarka, majalisar babban malaminmu. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Malam tun yana matashi ƙarami yake mana gwagwarmaya har zuwa yau, kuma yadda ya ɗauko muna fata sai ya kai gaban Ubangiji. Kuma ayyukan da ya yi da hidima wa al'umma da wannan addini, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wasu ɗabi'u da malam yake da su da almajirai da ɗalibai da ke so mu kwaikwaya. Daga cikin wannan ɗabi'a akwai zumunci. A mutanen da na yi hulɗa da su har yau ban yi hulɗa da wanda Allah ya sauƙaƙe wa zumunci kamar malam ba. Idan aka ce wani malami a wannan ƙungiya ya yi rashin lafiya, to in Allah ya yarda, in malam bai zama na ɗaya na farkon da zai fara zuwa duba shi ba, to in Allah ya yarda shi ne na biyu.
Komai nisa kuwa.
Kuma nisa tsakanin inda yake da wurin bai hana shi. Kuma alaƙarka da shi, wai kuna shiri ko ba kwa shiri, bai hana ya sauke wannan nauyi da musulunci shi ya ɗora mashi. Mutanen da Allah ya sa ƙauna tsakanina da su a rayuwa akwai Malam Abubakar Giro. Allah ka gafarta mashi. Allah ka lulluɓe shi da rahama. Malam Giro yana ƙauna ta ƙwarai da gaske. Ina ƙaunarsa har da ta kai ga a gabansa ban iya kiran sunan shi sai dai in ce mai gida. Amma Malam Giro ya kwanta rashin lafiya. Wallahi kamin na tashi daga Kano in je Argungu in dubo Malam Giro, malam ya riga ni zuwa. Kwanan nan an yi mana rasuwa a Gombe, ɗan makayan Gombe, Allah ya masa rasuwa. A garinmu ne. Na tashi mun je mun yi ta'aziyya, ina fitowa daga ta'aziyyar na samu shi ko malam ya taso tun daga nan Kaduna. Shi ma yana shiga, da na kuskura na makara da awa 1 daga nan Kaduna ina cikin garin Gombe sai ya riga ni zuwa. Rashin lafiyar Malam Alhassan Sa'id da dukkan maluman nan da kuka sani, in Allah ya yarda malam shi ne farkon wanda za ka fara jin ya isa wurin. Saboda wannan zumuncin nasa ne yasa in Allah ya yarda maluman da ke ƙarƙashin wayannan ƙungiya wacce Allah ya karɓi, waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, idan ka kasa su kashi uku, in Allah ya yarda sama da kashi biyu malam ne ya sallaci sallar jana'izar su. Ciki kuma har da shugaban ƙungiya na ƙasa wanda shi ya lanci ɗin wannan ƙungiya kan mimbari, shugaba Mai Gandu. Ran da Allah ya wa shugaba Mai Gandu rasuwa, kamin iyalansa su samu labari na samu labari. Saboda a lokacin mun fito da wa'azi daga Alaramma Nasiru Gandu daga Taraba, ina shigowa cikin Gombe sai ga ainihin sakatare ya kira ni a waya, yake ce mun shi ma Allah ya gafarta mashi, cewa Allah ya wa shugaba Mai Gandu rasuwa, Malam Muktar, Allah ya wa shugaba Mai Gandu rasuwa. Ya ce iyalansa ma yanzu muke tunanin yadda za mu sanar da su su fahimci abin a cikin sauƙi. Na ce Alaramma Nasiru, maza tashi mu wuce zuwa Bauchi. Ina shiga Bauchi na samu malam aure, kuma shi ya masa sallah. Wannan ɗabi'a ba sauƙi ne da ita, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Man arada an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu." Dukkan mutumin da yake so Allah ya yalwata masa arzikin shi, sannan yake so Allah ya masa jinkiri, jinkiri mai amfani, to ya riƙe zumunci, kada ya wasa da shi. Yana fahimta yana daga cikin sirrin da Allah ya wa malam. Gwamnati tana tafiya da shi, gwamnati ba ta tafiya da shi. Idan ka haɗu da shi, motar da yake shiga ba za ta canja ba, rigar da yake sa ba za ta canja ba. In ka zo gidansa, jama'a da za ka samu ba su canja ba. In kun haɗu, fara'arsa da walwalarsa da murmushinsa ba zai canja ba. Dan shining shining da yake haka ba zai
Allahu Akbar.
To yana bayyana cewa akwai sirrin zumunci a ciki bayan addu'a irin ta iyaye da muke addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe su kuma ya bi da mu har zuwa ƙarshen rayuwa.
Allah.
Sannan abu na biyu da malam yake da shi, wato Allah ya bashi haƙuri da abokan zama. Wato wannan abu ne da yake da wahala ƙwarai da gaske. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairu min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum." Mumini da zai yi hulɗa da ƴan uwansa musulmai masu imani, kuma su cutar da shi ya haƙuri.
Idan in har kai da kake cikin ƴan uwanka masu imani sai sun cutar da kai, imanin bai hanawa, haka Allah ya tsara. Tauhidin da gane sunan duk bai hana su cutar da kai, haka Allah ya tsara. To bayan sun cutar da kai din kuma ka ci gaba da haƙuri, ba kai fushi ba. To irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yafi alkhairi fiye da wanda dan kada cutar da shi din ba bai iya hulɗa da mutane. To malam Allah ya bashi haƙuri ƙwarai da gaske akan abokan zama. Ni dai ban san wani ɗan adam a nan Najeriya da ya taɓa cin zarafin malam malam ya rama ba. In ka ga malam yana bambami, yana jijiyar wuya, yana jan ido, to an taɓa sunna ne. Idan aka taɓa sunna kan, to ranar in baka san bala'i ba ma za ka ga bala'i da idanunka, har ma ka taɓa shi ka ce ashe bala'i dama haka kake. Amma wai in dan shi ka zaga ko shi ka musgunawa ko shi ka bakantawa, wani lokaci mu almajiran nasa ma mu ji haushi ya kama mu, mu fusata, wata ran ma mu gagara daurewa mu dan kai farmaki haka. Amma ya haɗu da mu sai ce ku ci gaba da yin haƙuri, da awa haka daga ba sai kun an samu ba, sai kun mai da martani ba, ku ci gaba da haƙuri, ku ta addu'a Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya sa mu gane gaba ɗaya, mai ta haƙuri da juna dai, mu rungumi juna har mu wuce zuwa aljanna. Wannan kullum shi ne abin da malam yake faɗa. To wannan halaye guda biyu gaskiya suna da wahala ƙwarai da gaske. Idan ba Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe maka ba, to ba zai yi ba. Sai dai malamai suka ce fa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah. Muna fata yadda Allah ya sauƙaƙe wa malam waɗannan ɗabi'u, mu muna fata Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe mana su.
Amin.
Sannan kuma sulhu da ake yi dama haka Allah ya ce a yi. Allah madaukakin sarki ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah an samu saɓani tsakanin ku, ku sulhunta. Malamai suka ce duk sanda ka ji doka kamin Allah ya kafa ta ya fara cewa ku ji tsoron Allah, to doka tana da wahalar kiyayewa. Shi yasa Allah ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Hadisi ya zo da Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata suna zaune tare da sahabbai shi, sai aka ga annabi shi kadai yana murmushi yana dariya. Kowa ya kasa magana, sai na Umar da yake jarumi da sosai gagara daurewa. Ya mazo shi, ya Rasulullah, kana dariya kai kadai, ba mu ga me ya faru ba. Sai manzo Allah ya ce abin da ya faru ba za ku gani ba. Malaika Jibrilu da ya zo yanzu ya ba da wani labari, labarin da ya bar da ya sa ni dariya. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu ka ga mana mu ji labarin mana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da ya faru shine, wato wani musulmi ne sai dan uwansa musulmi ya cuce shi a nan rayuwar duniya. Wannan da aka cuta sai ya kawo ƙarar wanda ya cuce shi a gaban Allah a ranar tashin alƙiyama. Ya ce ya Rab, khuzli mazlamati min akhi. Ya Allah, ga dan uwana ya zalunce ni, Allah ka karɓa min zaluncin da ya min. Sai Allah ya ce ai ko ka kawo ƙara kotu da duk wanda ya kawo ƙara za a bi haƙƙin shi. Sai Allah ya kalli wanda ya zalunci ya ce kai bai da masa zaluncin da kai mishi. Sai wanda mutum ya ce Allah, me nake da shi da zan iya mai da wannan zalunci? Lada ta duk ta kare gaba ɗaya saboda mutanen da na cuta, an kwashe ladan gaba ɗaya an raba musu. Yanzu haka lada ƙwara ɗaya banda ita wacce ta saurayi, Allah ka fi ni sanin haka. To da me zan biya shi? Sai Allah ya kalli wannan wanda aka zalunta shi, to kai ka ji ladarsa ta kare, ya kake so a biya ka? Sai ce Allah, tunda ladarsa ta kare ai ina da zunubi, a kamfaci zunubi na dan ƙara lafta masa ne dan samu sassauci. Idan aka yi wannan na amince. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana sai ya sanda kansa ƙasa. Da ya dago kansa sai sahabbai suka ga hawaye suna zuba a idanunsa. Yace kiyama kenan, yau mai hatajun nas ila man yahmilu awzara, ranar da mutum da kansa yana neman wa zai rage masa nauyin da ya zo da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin sai Allah ya wata magana, sai ya kalli wanda aka zalunta ya ce daga kanka sama bai ka gani. Idan ya ɗaga kansa sai ga wasu gidaje benaye a cikin aljanna waɗanda an gina su da bulok na zinari da bulok na azurfa, an musu fenti da lu'ulu'u, suna sheƙi suna walƙiya a sararin samaniya. Sai wani mutum ya ce ya Allah, na ga wasu gidaje da ban taɓa ɗauka akwai halitta mai kyansu ba. Ya Allah, suwa ka tana dawa waɗannan gidajen? Annabawa ka tana dawa, manzanni ka tana dawa, annabawa ko kuma siddiƙai ka tana dawa, ko shahidai ka tana dawa? Me yasa ya ambaci waɗannan mutane? Saboda suka fi kowa daraja a duniya. Wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, su ne sahun farko, sai wa siddiqina, sai wa siddiqai, wa shuhada, sannan sai shahidi, su suka fi kowa daraja.
Yasa ya ce, ya Allah, suwa ka tanadawa a cikin waɗannan kashe-kashen masu daraja da ka halitta? Sai Allah ya ce ba na annabawa ba ne, ba na siddiƙai ba ne, ba na shahidai ba ne, a kasuwa suke, na sayarwa ne. Sai wanda mutum ya ce, ya Allah, duk duniya wa yake da abin da zai iya sayan waɗannan gidajen? Sai Allah ya ce kai kana da abin da zaka sayi waɗannan gidajen da shi. Ya Allah, me nake da shi da zan iya sayan waɗannan gidajen? Sai Allah ya ce zalunci da ɗan uwanka nan ya maka kace sai an biya ka, ka yafe masa, shi ne kuɗin waɗannan gidajen, ni kuma sai in baka. Ana faɗin wannan magana ya wuce, ya Allah, na yafe. Sai Allah ya kalle shi ya ce to shi dan uwan naka ladarsa ta ƙare, bai da lada ko kwara ɗaya. Duk da bai da lada ko kwara ɗaya, ladarsa ta ƙare, ya ci albarkacin sulhu, tun da sulhu aka yi, kama hannunsa ku tafi aljanna tare. A lokacin sai kama hannunsa left right left right, a buɗe gidan aljanna su wuce. Shi wannan bai da lada ko kwara ɗaya, amma albarkacin sulhu aka ce a wuce da shi zuwa aljanna. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, sai ya kalli sahabbai ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum fa inna Allaha yuslihu bainal mu'minina yawmal qiyamah. Ku ji tsoron Allah, idan ƴan uwanku sun bata ku musu sulhu. Allah da kansa a filin kiyama da ake ganin kamar an makara an yi latti, hatta a filin kiyama Allah ya kai sulhu tsakanin wasu masu imani don yi musu rahama ya wuce da su zuwa aljanna. Saboda haka irin wannan zama zama ne mai alkhairi ƙwarai da gaske, zama ne da ake so. Kuma dama kullum abin da maganar da malam ke na maganar sa guda ɗaya. Kullum maganar malam shine sulhu, kullum maganar malam shine ya za a daidaita, kullum maganar malam shine fitintinu da ke faruwa tsakanin al'umma musulmai ya za a yi su sauƙi, kullum maganar malam zage-zage da ake samu tsakanin maluma da almajirai a social media ya za a yi a taka wannan burki a daina. Kullum maganarsa shine ya za a yi ƙanana su girmama na gaba. Kullum maganarsa shine su na gaban ya za su riƙe girman su da mutuncin su, yadda ba za su yi barin mutuncin su ba har na ƙasan su daina musu hankali su ba da kai musu farmaki. Ya al'umma za ta haɗu, kowa ya ba kowa haƙƙinsa, a zauna lafiya, al'umma ta dunkule. Wannan babu abin da malam ya sa a gaba kamar wannan. Duk wanda ya san shi kuma ya sa akan wannan yake, ko ba yau ba, sama da shekaru barkatai. Tun Izala can farko ni na san haƙoƙin da malam ya haƙura da su saboda haƙƙin haɗin kan al'umma musulmai. Ba wai ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. In an yi magana ce to ai haɗin kan wannan al'ummar ya fi wannan muhimmanci. Hatta rigimar Izala, abin da malam yake faɗa, idan kun amince za ku sulhunta, ni na yadda kujerata da nake kai na sauka daga kanta, duk wanda za ku baiwa ku baiwa, ni in koma in zama mabi a bayan kalle ku ga kanku a haɗe yake. Wanda magana malam ya faɗe ta akan mimbari, ya faɗe ta a ko'ina, a daidai lokacin da wani idan kai masa ka faɗa masa kalmar sulhu je ke kamar ka ɗauko ka za ka yi kashi. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya cika maka wannan buri naka da rayuwar Allah ya gwada maka haɗin kan ahlus sunna da cure wasu da murmure wasu a wuri ɗaya, kuma Allah ya baka wannan lada, ya ci gaba da yi wa zuri'arka albarka. Ɗawainiyar jama'a ta hana ka lokacin da zaka koma ka lura da 'ya'yanka, to Allah ya lura maka da 'ya'yanka. Ɗawainiyar addini ta hana ka baka lokacin da zaka zo ka kula da iyalanka, Allah ya kula maka da iyalanka. Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin zuri'arka. Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin ɗalibanka. Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin iyalanka. Kada Allah ya bari bakin cikin wani cikin abokan da'awar ka shiga cikin zuciyarka. Allah ya sa ka je gaban Allah da irin zuciyar nan da Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku saurara. Wa alaikum assalam.
Yawa, da Allah malam, idan ka gama ka dan bani minti 1 rak dan faɗi wani abu wanda sama da shekara 10, wanda wani abun alkhairi ne wanda ya shi kan malam Sheikh Kabiru Gombe. Yawan bibiyar wa'azin shi da nake yi, wata rana na tashi ina huɗuba
Ofisa ne na soja.
Wata rana na tashi ina huɗuba a masallaci, akwai kwamandan namu, Major General ne, kusan mutane guda huɗu da suka zo wajen suna saurara. To ni ma abokin jin wa'azin malam Sheikh Malam Kabiru Gombe, wanda duk yawanci kaset kaset nashi da wanda nashi duk ina bibiya. In na tashi zan yi huɗuba a masallaci, nakan tsinci wasu abubuwan da yake faɗi, na je ne huɗuba a kan shi. So wata rana na tashi, kwamandan ɗin duka suna zaune ne, wata huɗuba mai zafi. A ka'idar dokar gidan soja ba a huɗuba mai zafi wanda idan ka san manyan ka suna wajen. To amma a ranar ban san menene ya shige ni ba, ne wata huɗuba mai zafi. Ɗaya daga cikin kwamandan ɗin kawai na ga yana kuka, fashe kuka, waɗanda suke kusa da shi gaba ɗaya idonsu ya cika da ƙwalla, saboda na yi huɗuba ne akan mutuwa. Wannan abin ya taɓa shi sosai. Ashe shi kukan nan da yake yi Yana tausaya mun ne irin punishment ɗin da zai sani bayan na gama wa'azi. Ina ɗauka yana kuka ne saboda irin wa'azin ya ishe shi. Yana kuka ne irin punishment ɗin da zai sani. Wallahi malam, ina tabbatar muku da cewa ina gama wa'azin nan, daga gidan soja aka ce, "Oya, go to gate and go and sign your rifle." Sai da na kusan wata ɗaya da bindiga na a hannu, kuma ni officer ne, ba wai wannan ba, ina zaune. Kullum ni zai zo wucewa, ya ce, "Where da Imam?" A ce, "Gashi nan." Ya duba, ya kalle ni, ya kalle ni, ya ce, "You like this?" Ba kawai sai ya wuce office. Ba komai ba ne ya kawo wannan abin. Bayan wata ɗaya kuma ya kira ni office, ya zaunar da ni, ya ce wannan wa'azin da ne ya taɓa shi, ya sa kusan up to kusan 90% ɗin wasu abubuwa da yake yi, wallahi tallahi sanadiyar wannan abin Allah ya shirya da shi. Kuma sanadiyar wane ne? Wallahi yawan yawan jin wa'azin Sheikh Malam Kabiru.
Jazakumullah khair. Allah ya saka maka da alkhairi. Sheikh Muhammad Kabir, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Akar maka Allah, zan dora maka wani nauyi yanzu. Amma kafin dora nauyin, akar maka Allah, bismillah. Dan tashi. Dan
Kuma jiya nake tambaye ka labarin malam. Jiya nake tambayar labarin ka a wajensa.
Malam, kai zauna daga nan da ya zama da mun haɗe ya zauna. Ku dan turo kujerar nan gaba mana. Ibrahim.
Eh, ku jawo ta gaba sosai.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku mutanen garin Birnin Yero, ku ƙara yi ma Allah godiya. Kamar yadda na faɗi, sulhun nan da muka zauna a kan ku, kun ga yadda Allah yake ta ƙara ma abin albarka. Nan kusa da kai ga ɗan uwa Sheikh Abubakar Kandahar, imam na ɗaya daga cikin masallatanmu na Ahli Sunna da ke Kano. Ga shi sun shigo a daidai wannan lokaci. Ga ɗan uwa kuma ɗaya daga cikin iyaye kuma as-sabiquna al-awwalin, a Sheikh Abba Koki, shi ma daga Kano. Duk matasan malaman nan na Kano, tun daga kan Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, da sauran waɗanda suka biyo ba, duk ƙarƙashin tarbiyyar su suke. Muna muku addu'a, akramakumullah, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Akramakallahu, wani zama ne na sulhu muke yi tsakanin wasu 'yan uwa. Muna cikin wannan sai ga ɗan uwa Sheikh Muhammadu Kabiru Gombe ya shigo, ya faɗi alkhairai akan abubuwan. To yanzu za mu sallame shi saboda shi ma yana kan hanya, kuma daga ƙarshe mai sallama insha Allah. Malam, na ce zan ɗora maka wani aiki. Ga sarkin tsawon Zazzau.
Ana raba gizawa.
Ana raba gizawa. Ka san mun je aurar da zawarawa a Kano. Ka in baka manta ba, ya raka ni lokacin Kwankwaso yana mai girma, Kwankwaso yana gwamna. Sai na sa shi ja mun baki. Mai girma gwamna sai ɗan karkato waje na ce, "Wannan malami na ka samu shi?" Na ce, "Sarki da ai naku ne." Na ce, "Sarkin tsawon Zazzau kenan." Kuma daga baya sai mai girma gwamna ya aiko mun saƙon sai in tura shi ta hannun Alaramma Ahmad Suleiman Ibrahim. Na kirawo shi, ya ce, "To kaga gwamna ya ce shi yana kira." Ya ce, "Ke dabara in za ka tafi da fasfot ɗinka a aljihu." Ya ce, "Kan kai kaza."
Ka samu motar da'awa.
Eh.
Kuma a sauke farashi.
To, wata rana ya yi karambani, sai ya zo ya ce yana so in saya mashi mota. Sai ya kawo min kuɗi 200,000, haka ne ya bani. To ni kuma wata jarrabawa da Allah ya yi, ba na son roƙo.
Kwarai da gaske.
Ni na fi so ka yi haƙuri ka bar ni in yi maka abin da ya dace dan ganin daman kaina.
A lokacin da ya dace.
Wannan kuɗi 200,000 ni ne ban ce mai komai ba. Ya zo ya ɗauki 20,000, 30,000.
Za ka amshi mota ne.
To akwai Sadiq, yaron wajena, ya samu makaranta ya tafi Jordan. Na san ka ji labari. Yayan su Salim. To motar shi da ya bari, sai na ce shi Salim ya amfani da ita. Ni kuma na ƙudurta a raina yau zan ɗauki motar Salim in ba Gezawa. Saboda haka kai na wakilta ku fita waje ka an cikin ka bashi.
Ai ba waje za a karɓi kiya ba shi.
A ni ba.
A nan za a karɓi kiya.
To, ina kin?
Akarmakallahu, assalamu alaikum. Afwan.
Na?
Game da karatun malam, jawabin Malam Kabiru Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya ni ma ya sauƙi zuciyata, kuma da yake gaskiya guda ɗaya ce. Kaga maganar su da nassin da suka kawo iri ɗaya ne da na Malam Zakari yau. Kuma malam, ina so in roƙi alfarma, in Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa, ina da uzuri amma zan bar shi. Akan wannan ƙadiyyar da ta sulhu da haɗin kai da yafe wa juna. Ka ban izini in je Birnin Yero in yi kuɗi.
Ba damuwa, bari mu kai ƙarshen wannan. Allah ya saka maka. To, ka zo bana ya baka.
Ina miƙa wa sarkin tsawon Zazzau kuma ana raba Gezawa makullin wannan mota da shi malam ya bashi, kuma muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa ta zama almarkabul hani wanda za a ci gaba da gwagwarmayar da'awa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kuma tun da almajiri ne aka baiwa motar, to za mu bashi 100,000 saboda ko akwai
Allahu Akbar.
Shi ma Salim da aka masa promotion, shi ma ɗan samu mota, shi ma za a bashi 100,000 ko akwai gyare-gyare. Saboda haka su ba da account da za a samu su naira 200,000. Ya ɗan gyaggyara wayan da motoci kuma a ci gaba da fafatawa.
Allah ya saka.
Za mu je yanzu da babu.
Ba komai. Ba komai. Ba komai.
Wannan hoto da Sheikh Kabiru Gombe sai ka tura mu.
Okay. Malam, bidiyo ne nake yi.
Okay.
Ba matsala, ba matsala, ba matsala. Sai geza.
Ina Malam Yahaya?
A tare shi.
Wannan gemu naka da ganin wannan sajen naka da akwai da ai sai girman wasu kuɗi ake irin da kan da kuma gwagwarmaya da kuka yi a shura, Allah ya saka mu alheri. Allah ya kara ƙarfafa ku. Allah ya saka muku da alheri. Mun san irin gwagwarmaya da kuka yi har Allah madaukakin sarki ya kai mu gaba da nasara. Yana faɗa wasu, nace ai abin da ya faru, nace kamar talabijin ne. In ka ga mutum a talabijin yana karanta labarai, akwai wasu injiniyoyi da su ba a gane ba. Su suka haɗa labarin su suka yi editing, su suka yi ko bisa da suka yi. To kusa abin da ya faru, ko da injiniyoyi da kuka editing ne, kuka aka haɗa na'urori, aka haɗa
Minti ɗaya, zo ka dawo, zo ka dawo.
Allah ya saka muku da alheri. Ko jiya
Ya rasu da shi tare muka yi karatu da kanin shi.
Wane ne?
Malam Kuri.
Har Albanin Kuri da ya rasu abokina ne na sosai, mun yi karatu tare da su.
Ya je shi kansa ya je ya shugaban godiya. Ya ce wallahi a godiya. Abu da ya kamata ku yi da
Bidiyo.
A to da kyau. Kamar ma ne haya account da za a samu.
To shi ke nan. Allah ya saka. Sakatare janar, sakatare janar, sakatare janar.
A to da kyau.
Allah ya saka.
A to kuɗan ɗauka mana a nan gurin aibu.
Eh. A zauna ya kawai.
Ya tsakiya kai.
Wannan ita ce motar da
Eh, yi bidiyo, bidiyo, bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rike motar.
Wannan motar da kuke gani a baya ita ce motar da malam ya baiwa shi Alarama Gezawa.
Allah saka da alheri.
Domin a ci gaba da
Allah ƙara wadata.
Kuma Sa wannan mota
Ya ƙara yawan imani. Ya ƙara bada abun badawa.
Kuma ƙara ƙarfafa wa Alarama gwiwa wajen wannan aiki, kuma ta zama wani abu da ake cewa ajilu bushral mu'min. Allah ya ka turo mai imani wata ya karamar boca da zai dan sa hannu ya karɓa ta daga nan duniya kamin a je can lahira ya karɓi babbar bocar. To Allah ya sa wannan tana cikin ajilu bushral mu'min. Allah ya ƙara albarka.
Amin.
To madalla.
Allah ya saka da alheri. To malam, mun tsare ka da yawa.
Godiya.
Allah ya saka maka da alheri.
Ka karɓi, ka ba shi number waya, ka ba officer number waya.